Hamra kashi na 18. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Hamra kashi na 17 mun tsaya ne a labarin Mami, inda take ba su labarin mutuwan aurenta da Abdallah, yayin da ta ce za ta auri Umar. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Sosai Umar ya nuna min bacin ran shi da ban taba gani ba. Na ɓoye mishi da na yi, daga baya ya sauko ya tafi gida ya turo iyayen shi. Bas koma ba sai da aka ɗaura mana aure da Umar Faruk, inda Abdallah ya tarkata ya bar ƙasan. Tun daga ran da ya sake ni ya shiga shock sosai jin an ɗaura aure na, abin da bai taɓa zata ba. Sai da ya yi kuka sosai saboda har lokacin soyayya tana cikin ran shi, ba abin da ya ragu. Na zata a nan ƙasar za mu ci gaba da zama da rayuwa. Kwatsam sai Umar ya ajiye aiki ya ɗauke ni zuwa Najeriya, garin Adamawa. Tafiya ta Najeriya wani babban experience ne a rayuwata ta zaman duniya. Duk yadda muke Larabawa da ƙin jinin baƙin fata, sai na ga Fulani sun dama mu sun shanye akan ƙin jinin kaɗo da suke cewa a da kenan, ban san yanzu ba. Na zauna cikin matsi da takurar yan uwan Umar da ban taɓa cin karo da irin shi ba ko a labari. Duk idan za su yi sai dai a bayan Umar, kasancewar shine babba a gidan gaba ɗaya. Hamma suke ce mishi. A wurin mijina ina samun soyayya da kowace mace take fatan samu, amma a wurin yan uwan shi zan iya cewa rayuwa na a Jimeta kamar prison yake. Kasancewar Umar mai tafiye-tafiye, abubuwa da yawa da ke faruwa ba sani yake ba. Haka a daddafe har na shekara da auren Umar, yan uwana ba su taɓa zuwa Najeriya ba, sai dai mu yi waya lokaci zuwa lokaci. Iyayena kuma sun riga da sun sako daga fushin da suka yi da ni. Kwatsam Umar ya je wani seminar a Abuja a mota, suna dawowa suka yi accident. Ban taɓa fuskantar tashin hankali irin wannan ba a rayuwana, saboda ina tsananin son mijina. Ya bani soyayya da tsantsar kulawa da ban taɓa zaton 'yan Afirka sun iya ba. Na yi jinyar mijina na watanni 2, inda a lokacin ina da cikin wata 4. Na yi kuka sosai a ranar da Umar ya bar duniya, ya mutu da kalmar shahada. Sannan kuma yana gaya min cewa in kula mishi da duk abin da na haifa. In namiji ne in sa sunan shi, in mace ce in sa sunana. Kuka ne ya katse ta, tana jin ɗacin abin da take faɗan a cikin kukanta. Daga ji ba ƙaramin so take wa Umar ba a lokacin. Kai kowa ma a falon in ka cire Sagir da Dad, su ma ƙarfin hali ne ya hana su kukan. Bayan ta tsagaita da kukan ta ci gaba. Na shiga shock sai da aka fidda tsammani da cikin jikina tsabar kaduwa da mutuwar Umar. A ɗakina na zauna har sai da Umar ya yi 40 tukunna tattara ba da sanin kowa ba daga cikin familin shi ba. Ina tsoron kar su ce in zauna sai na haihu in basu kai, abin da ba zan taba iya yi ba kenan. Duk soyayyar da nake wa Umar kan abin ciki na ya dawo. Ina isa Hashmate Kingdom, wurin ummi na naje da cikin wata 5 a jikina. Faduwa na yi a jikinta na fashe da matsanancin kuka. Ina jin mutuwar Umar na dawo min sabo, saboda a can Najeriya ban samu wanda zan sa a gaba na yi kukan da za su gane ɗaci da raɗaɗin rashin Umar a gare ni ba. A lokacin ana family meeting ne, hall ɗin cike yake da mutane ko ta ina 'yan uwa ne. Abdallah na zaune a kujerar mulki a lokacin Abbi ya yi murabus ya ɗaura shi akan mulki. Shi kuma ya koma gida, saboda a wurinmu idan Crown Prince ya cika shekara 25 kuma yana da ɗa namiji, to ba shi sarautan shi ake. Ido ya ƙura mini a lokacin, wani sabon soyayya tana dira a zuciyar shi, cike da tausayi na, duk da bai san me ya same ni ba. Soyayyar da yi ta dannewa ta taso mishi sosai, duk da a lokacin ya yi wani aure, ya auri Raina. Duk wurin shiru suka yi, kowa ya zuba ido yana kallo na, yayin da kowa ke sake-sake a zuciyar shi. Wasu na tunanin ko har bakin fata ya nuna min halin su ya sako ni, wasu na tunanin wulaƙanta ni yake saboda ganin yadda na rame sai katon ciki, gashi na yi duhu. A ruɗe Ummi ke tambaya ta in faɗa musu abin da ya same ni, amma na kasa magana. Abdallah ne ya taso ya zo ya riƙe hannayena, ina kallon shi na faɗa jikin shi na ci gaba da kuka na fitar hankali. Numfashina na ɗaukewa na furta, "Umar ya rasu, ya tafi ya bar ni." Ɗib kowa a falon ya ɗauke wuta, shi kanshi Abdallah ya ji mutuwan ya mugun shigan shi. Sunana ya fara kira, ganin kamar na sake. Aiko yana dubawa ya ga na sume. A ruɗe suka yi asibitin cikin kingdom ɗin da ni. Da ƙyar likitoci suka samu na farfaɗo, gashi jini na ya hau sosai, kun san hawan jinin masu ciki. Abdallah ne ya ci gaba da kula da ni, kaman da, kaman ba mu taɓa aure ba, kaman wani abu bai taɓa haɗa mu ba. El Hussein da ke da shekaru 2 kullum a wurina yake yini yana makale da ni, amma yake ce min yayin da yake kiran Abdallah Abba. Wata rana ina kwance akan gadona na asibiti nake tambayar Abdallah, "Matarka ta haihu ne? Tunda na dawo ba mu haɗu ba." Ya ce, "Eh, tana da Princess Iman." Murmushi na yi na furta, "Iman bint Abdallah." Shi ma murmushi ya yi.
A lokacin ne na yi deciding tambayan shi me yasa ya zarge ni da zina da aure na. Shiru yayi kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Me yasa kike son sani?" Na ce, "Saboda zargi ba daɗi, ba wai don ina sha'awar komawa aurenka ba ne." Shiru yayi yana kallo na. Har ga Allah ni abin da ke zuciyata ne na faɗa. Dan ban da sha'awar yin wani aure, in na yi kamar ban yi wa Umar adalci ba, ko shekara ba a rufa da rasuwarsa ba a ce na yi aure. Wayan shi ya ɗauko ya nuna min abin da aka tura mishi da bidiyon mu a restaurant ɗin da muka ci abinci, kan zuwan mu apartment ɗin shi, da picture ɗin da ya ɗauka lokacin Umar zai shiga ciki da wata a gefen shi. Murmushi na yi, hawaye na gangara a idona. Ina tuno moment ɗinmu na lokacin da shi. Da murmushin na kalli Abdallah na ce, "Laila Abdallah, kishi ya rufe maka ido." Kallon ciki na na yi, na ci gaba da shafawa, na ce, "Tabbas wani baya haifan ɗan wani, kenan rabon wannan cikin ne yasa ka sake ni." Da mamaki yake kallo na ya ce, "Ban gane ba." Na ce, "Ka manta ni ne? Renanka ce Abdallah, ko da duniyan nan gaba ɗaya za su ce na yi zina. Na san kai ba mai yadda ba ne, saboda ka san abin da zan iya, ka kuma san wanda ba zan iya ba." Ya sake cewa, "Ban gane ba." Na ce, "To me yasa baka ci gaba da tsanata ba da kuma fushi da ni har yanzu?" Ya ce, "Wallahi na rasa wannan dalili." Na ce, "Saboda ka yarda da ni kenan. Abdallah, ka kalli bidiyon mu na restaurant, ka kalle ni da kyau. Ka koma ka kalli hoton da ka ɗauka da hannunka na wata da ke ƙoƙarin shiga building na su Umar." Kallon bidiyon yayi tare da ƙura min ido a cikin wayan. Yana son gane abubuwan da nake son nuna mishi. Ya koma ya kalli hoton, ya ƙura wa budurwan ido. Da ƙarfi ya ce, "Shit, kai." Kau da kai ne ina murmushi. Haushin kanshi ne ya kama shi ganin bambanci ƙarara da bai kula da shi ba sai yau. Kayan da ke jikina a cikin restaurant da kayan jikin wancan ba ɗaya ba ne, kuma structure na jikinmu ma ba ɗaya ba ne. Na fita cika da hips sosai, ita kuma siririya ce kamar za ta karye. Hawaye ne ya fara zuba a idon shi, yana cewa, "I'm sorry Nur, I'm sorry. Na mare ki, na kuma yi miki faɗa akan abin da baki aikata ba." Na ce, "Abdallah, baka yi komai ba, abin da ka yi ma shine daidai a matsayinka na yayana. Na cancanci duka fiye da marin da kamun saboda haramcin soyayya da wani bayan akwai aure a kaina, wanda na san hakan na take. Abdallah, ka yafe min don ne maka haƙƙi da na yi, na ɗibi fushin Allah da mala'iku. Allah ba zai kama Umar da laifi ba saboda wallahi shi ma bai sani ba. Ina tsoron faɗa mishi don kar ya rabu da ni." Ajiyar zuciya Abdallah ya sauke ya ce, "Na yafe miki ukti. Allah ya ji kan Umar ya gafarta masa." Zan amsa kenan na ji an ce, "In kina son yafiyar Allah sai ki koma ɗakin ki ki gyara duk wani abin da kika ɓata, tunda har yanzu ɗan uwanki na son ki." Kallon ƙofa na yi, Ammi, Abbu, Abi da Ummi ne ke tsaye. Ashe tunda muka fara magana akan abin da ya faru suke tsaye. Sosai suka yi mamakin ɓoye musu abu irin haka da muka yi. Ko da shike lokacin ba zan ji zafin zargi ba saboda murnar zan auri Umar. Sun yadda da kaddara, sun kuma yadda rabon cikin nan ne ya kashe auren. Kowa ido ya zuba min yana jiran me zan ce. Abdallah ya yi ƙarfin halin cewa, "Ba wanda zai miki dole yar uwata in baki so." A hankali na ce, "Allah ya ba mu zaman lafiya." Hawaye na gangaro min. Murna sosai iyayenmu suka yi, har mamakin murnan Ummi nake. Ashe tana so na da ɗanta amma take kau da kai. A lokacin suka tsayar da auren bayan na haihu. Wata 4 da na yi tsakankanin, na yi shi ne cikin farin ciki da soyayyar yan uwa da iyaye. Sosai Abdallah ke nuna min kulawa, har ni ma na fara son shi, duk da har ga Allah bai kai son da na yi wa Umar ba. Na yarda kuma so ɗaya ne, na riga na ba Umar ya tafi da shi kabarin shi. Ban taɓa manta da shi cikin addu'o'ina ba. Ranar wani Juma'a na tashi da naƙuda inda aka yi asibiti da ni, ban wani jima ba na sauka. Yaro na namiji sak Umar, ba abin da ya raba su. Bai ɗauki komai nawa ba ko ɗaya, ban san ko hali ba. Haisam, ka ga gata sosai lokacin haihuwanka, don ko El Hussein da ke ɗan cikin masarauta kuma Balarabe gaba da baya bai kai ka samun gata ba, kuma Allah ya ɗaura wa kowa son ka, musamman Abdallah. Ran suna ka ji sunan Faruk Umar Faruk. Bayan 40 ɗinka aka ɗaura aurenmu da Abdullah, muna cikin masarauta ɗaya amma ba mu taɓa haɗuwa da Queen Raina ba ko sau ɗaya, sai bayan aurenmu da muka koma ɓangarenmu, kowa a part ɗin shi. In ba mijinmu ba ne ya nemi ganinmu gaba ɗaya to ba ma haɗuwa. Sosai nake kula da Abdullah, na mallaka mishi komai nawa, na kuma bashi gaba ɗaya lokacina. Ina fatan Allah ya yafe min zunuban da na kwasa a aurenmu na farko. Bayan shekara 1 da wata 8, a lokacin shekarunka kenan, yayin da El Hussein ke da shekara 4, wurin Ummi yake saboda kar mu barta ita kaɗai. Ta nemi Abdullah ya bashi a wurinta. Ranar da safe Abdullah na shirin tafiya, nake faɗa mishi zan je asibiti, bana jin daɗin jikina.
Da kulawa ya dube ni yana cewa, "Ko za mu je tare?" Na ce, "Mutanen ka fa?" "Kawai ka tafi, zan je ni kaɗai, ba ga Faruk ba sai ya raka ni." Dariya ya yi kan ya yi pecking forehead ɗina. Ya ce, "Sai kin dawo, Allah ya sa a zo da kyakkyawan news." Ina murmushi na raka shi har bakin ƙofa. Ya tafi, na da na kintsa na fice asibiti. Bayan an gwada ni aka tabbatar min ina da cikin wata 2. Na yi murna sosai, na san Abdallah ma zai yi murna sosai. Muna isa gida, ina buɗe part ɗina na fara jin jiri. Ina kallon hayaƙin da ke tashi a falon. Da sauri na shiga ɗakina ko zan daina jin warin hayaƙin da kuma jirin da ke ɗiba na. Da ƙyar na samu na ajiye handbag ɗina a kan bedside, na riƙe bedside gam da hannuna. Dishi-dishi nake kallon Raina da ke dariya har na daina ganinta. Daga nan ban san me ya faru ba. Sai ganin mu na yi Najeriya. Zan iya tuna duk wani abu da ya faru da ni a shekara 26 da na yi a hali na hauka. Kuka ne ya ƙwace mata sosai, Kudura ma sosai take kuka, tana tsinewa Raina da ta zama sanadiyar tashinta a bola. Bayan mahaifinta sarki ne guda. Haisam ma hawayen tausayin mahaifiyar shi yake, ya miƙe ya koma kan kujera kusa da ita, ta kwanto da ita gefen kafaɗan shi. Ta ci gaba da kuka. A natse Kudura ta miƙe ta kwanta a ɗaya kafaɗan shi, sai abin ya ba 'yan falon tausayi. Sai ji suka yi Kudura ta fara wani irin abu, tana jan numfashi da ƙarfi tana saukewa. Da sauri Haisam ya saki amma ya riƙe ta yana jijjiga ta, amma ma kanta ce tana kiran sunanta. Sai ji suka yi ta fara cewa cikin murya irin na maza, "Ko natsu, ban shiga jikinta da niyyar cutar da ita ba, sai dai na shiga ne don in isar muku da saƙo." Haisam ya ce, "Wani irin saƙo ne zai sa aljani irin ka ya shiga jikin ‘yar uwata?" Murmushi ta yi tukun ta fara cewa, "Ni suna na Bishwaz, mu ‘yan biyu ne, ina da ɗan uwa mai suna Bisham. Ni na kasance mai bin addinin mahaifiyata, wato Musulunci. Ni babban malami ne a duniyar mu. Ina yawo ƙasashe-ƙasashe da awa da sauransu. Yayin da mahaifina da ɗan uwana suka kasance mushrikai masu saɓa ma Allah. A yawona na da'awa na sha gamuwa da ke da ‘yarki cikin yanayi na hauka, na kuma sha gamuwa da Haisam cikin yanayin damuwa da son sanin waye iyayen shi. Tun lokacin na sa a raina zan taimaka muku saboda bincike na ya nuna min ke ce mahaifiyar shi. Sai tafiya ya kama ni na kwanaki a wurinmu, ku kuma shekaru kusan 20 a duniyarku. Bayan na dawo ne na fara binciken inda kike, amma na rasa, sai na tafi wurin mahaifina. Na je zan shiga ɗakin shi kenan na ji Bisham na bashi labarin wata mahaukaciya da aka bashi aikin dawwamar da ita a hauka. Gashi yanzu bai da lafiya kuma ya yi wa shugaban shi alkawari ko mahaifinmu zai iya taimaka ya ɗaura ni akan aikin. Ina ji mahaifinmu ya ce, "Ba ni labarinta." Sak labarinki da na bincika ya bayar. Dariya mahaifinmu ya yi tukun ya ce, "Wani kasungumin matsafin ne ya baka aikin?" Bisham ya ce, "Ashik Arwahun ya mahaifina, na karɓi aikin ne saboda son da yake wa sarauniya Raina. Duk sanda aikin ya karye zai mutu, ita kuma za ta haukace." Kai na gyaɗa ina dariya saboda idan waccan babban matsafin Ashik Arwahun ya mutu, to har abada ba za a sake samun matsafi marar tausayi ba irin shi. Kafin mahaifinmu ya yi magana na shigo ina murmushi na ce, "Ya mahaifina, zan karɓi wannan aiki har zuwa sanda ɗan uwana zai miƙe daga wannan rashin lafiyar da yake yi." Murmushin jin daɗi ya yi, sai dai ɗan uwana na shakka saboda murmushin da ya gani a fuska na ya fi kowa sanin halina. Yana tsoron abin da zai sami uban gidan shi. To bayan ya tattara 'yan gidan shi da suke sa ki hauka tuburan, sai na shiga jikinki na yi yadda zan yi na haɗa ku da ɗanki. Na sa mishi tunani da mafarkin ki ran da yake Kano, na sa ki ki je har bakin gidan marayun shi, ni na dinga kuka har ya tausaya ya ɗauke. Da matar shi ta fara saka karatu a gidan a ranar, Bisham ne ya zo duba me kike ciki. Tsoro na kar ya gane Haisam saboda ya san shi, amma da kuka sa karatun ko kana bai yi ba ya gudu, dama ba shi da lafiya, gashi kina shirin ƙona shi. Yaron shi ya turo akan su duba mishi don bai yadda da ni ba. Da suka zo ne suka tarar da malamin da matar Haisam ta bashi shawarar kawowa, ya ƙona su tare da fatattakansu. Na yi farin ciki sosai saboda ba za su ƙara dawowa ba daga lokacin. Ni kuma na dawo, na yi ajiya a harshenki, na yi tafiyata yadda ba za ki iya magana ba.
Da aka zo batun Haisam ya yi kisa, ni na san bai yi ba, amma ba yadda zan yi in faɗa. Ran da aka yi zama na farko kika gane ɗanki saboda taban cokali da raina ta mishi, kin tuna? Amma ta ce, ƙwarai kuwa, a lokacin yana tafiya ko ina, shekaran shi 1 da wata 2 suka fita da yayan shi. Garin yawon shi ya tsinci kanshi a faɗin Raina. Tsabar mugunta irin nata bata isa ta tare ni da min rashin kunya ko ta neme ni da faɗa ba, saboda ba zan ɗauka ba. Ta sa cokali a wuta ya yi zafi sosai, ta nana wa Faruk a dantse. A gigice saki ihu, da gudu na isa, da yake na fito ina neman shi. A ranar sai da na yi darin da ban taɓa yi ba a masarautar, sai da na ga Abdullah ya tsitsinka mata mari. Ummi da Abi sun yi mata faɗa sosai kan na haƙura. Bayan spoon ɗin ne ya zauna a hannun Faruk ya zama shaida da har yanzu bai goge ba, wanda da shi na gane shi. Kai duk 'yan ɗakin suka gyaɗa. Hamra, Sagir, Yakub duk sun san shaidar. Aljani Bishwan ne ya ci gaba da magana. Bayan kin gane ɗanki ne, gashi ba bakin magana, sai kika dukufa da yi mishi addu'a. Bayan an dawo ana neman shaida ne, ni ma na dawo na tuna musu da abin da hankalin kowa bai je kai ba, wato CCTV kyamara. Bayan an gama shari'a an wanke Haisam, kafin nan na yi niyyar idan hankalinku bai kai kan agogo da zobe da na shiga jikin Hisham na sa shi sawa ba, sai in shiga jikin ɗaya in yi magana, amma sai matar shi ta gane. Da gayya ranar na shiga jikinki na sa ki fitowa falo da sarƙan ƙafanki kina kuka, na kuma hana ki cin abinci da sallah har sai da Haisam ya zo tukun na fita. Da ya ga can ɗin ne sai ya kasa tunawa. Na dinga mishi gizo da abin da ya faru a ƙwaƙwalwan shi, amma ya kasa tunawa saboda a lokacin yana yaro sosai. Da na ga in na ci gaba da haka zan iya sama mishi matsala a ƙwaƙwalwan shi, shine yau na zo mishi a mafarki na bashi duk wani labari na abin da ya faru. Na san mai ilimi ne zai iya ganewa, sai kuma gashi ya gane. Ina nan zaune har kika gama ba da labarin ki, shine na yi tunanin faɗa muku wannan. Zan iya sake zuwa in kun koma fada saboda shaida. Ku ci gaba da addu'a, Allah ya kare ku. Ya kalli Haisam ya ce, ka yi dacen mata ta gari wadda Annabi yake mana mu maza fatan samu, ka riƙe ta da amana, Allah ya ci gaba da kare ku. Sai an jima. Kafin su mishi godiya ya tafi ta hanyar atishawa da Kudura ta yi haso uku. Bacci ne ya ɗauke Kudura bayan fitan aljanin daga jikinta. Cak Haisam ya ɗauke ta ya je ya kwantar da ita akan gadon ɗakin su. Bayan ya fito ya koma mazaunin shi na farko kusa da Amma, kan shi a ƙasa ya yi shiru. Sagir ne ya fara magana na taya shi murnan samun mahaifiyar shi da kuma ta'aziyar mahaifin shi. Amsawa ya yi tare da godiya. Haka Yakub, mom, dad ma ta'aziyya suka mishi tare da nasiha sosai. Ya yi musu godiya. Amma ma ta yi musu godiya na ba ma ɗanta auren Hamra da suka yi da kuma ɗawainiyar da suka yi lokacin akud. Murmushi mom ta yi tana cewa, haba, ai ba komai, an riga an zama ɗaya. Har mota suka raka su suka wuce. Sagir ma sallama ya musu yana cewa, to masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin ya za ta kaya a wannan labarin. Shin masarautar za ta karɓe su?